Yunabbi'uka.
Na mithlu khabir.
A makonni 2 ko kwana 10, akwai wanda ya samu kansa a Maiduguri a cikinku? To kun ga kenan kusan gaba ɗaya, in dai gani da ido ne, kusan ni ne kaɗai zan iya cewa zan iya baka shaidar abin da ya faru a Maiduguri.
Na mako 3 da ni da suka wuce ina Maiduguri.
To na'am.
Na'am.
Bayan dawowarka abin ya faru.
Na haka.
A hakikanin gaskiya ya 'yan uwa, wannan zan sake cewa Allah ta'ala ya saka mana alkhairi. Wannan haɗuwa muna fatan za ta wanke zukatan 'yan uwa, domin da yawa su mutane ba su san menene hakikanin abin da ke faru, kasancewa su suna da nisa da wuri. Akwai wani kwamiti na da'awa da muka samar sakamakon fitinan da'awar da Muhammad Yusuf ya zo da ita a Maiduguri, yana ta jan ƙananan yara matasa da waɗanda suka gajiye karatu ko ma ba su yi karatun ba. Muka sa masa suna Balagul Mubin. Ya zo ya fita ya je jihohi kamar guda bakwai ziyara, mu ma mun bi bayan haka ɗin. To duk inda muka je muna gaya musu ba mun zo muku da wani ilimi da wasu dalilai da suke nuna ɓannar da awarsa wacce malaman da kuke tare da su ba su da ita ba. Sai dai na kusa yakan fi sanin halin makoci fiye da makoci na nesa. Za mu iya gaya muku wa'insu haƙa'iq waɗanda suke suna shaida ne gata shi karan kansa in yana nan bai isa ya musanta ba, sama da yadda su malaman da suke gaya muku dalilan shari'a na rushewar ɓannan fikirarsa za su iya gaya muku. Akwai wani karatu da muka taɓa yi a Maiduguri, na yi wani ƙalubale, na ce a je a gaya masa in ya isa ya zo baina jama'a mai rantsuwa ya ce haka bata faru ba. Malaman nan Allah ya saka masu alkhairi, kowannensu ya ambaci zamansa da Muhammad Yusuf na wasu shekaru. Zamana da shi ya wuce wannan ne, domin zamana da shi ina lissafa tun daga 1993 muka fara sanin juna da shi, kusan shekara 16 kenan da suka wuce. Mun fara haɗuwa da shi ne sakamakon wata gwagwarmaya da ta taso a ƙasar nan, wacce tushenta, cibiyarta, gidanta har yanzu ba sai na faɗi sunan garin ba.
A faɗi, faɗi malam, faɗi.
Ga mu a cikin garin.
A faɗi ne.
Garin Zaria.
Yawwa, wace da'awa ce?
Ibrahim Zakzaky, wacce yake mata kirari da cewa wannan kira fahimta ce daga Allah.